Baba Saka. Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma lokaci yayi game da jarumi, kun san shi, kun san waye shi. Yanzu ma wani daga kalla zai ce a'a, wane yau da shi aka shigo mana a wannan satin, amma aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Babban bakon mu, mu ne maka barka da shigowa.
Salamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa wannan fili namu mai ƙayatarwa da faɗakarwa. Da farko dai, kamar yadda aka sani, sunana Sani Garba da aka fi sani da SK, kuma ni shahararren jarumi ne a wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa.
To yanzu Alhaji Garba zan ce ko kuma Malam Saka?
Alhaji Sani Garba suna.
Shi za a faɗa kenan.
Sani Garba SK sunana.
To shi kenan. Sani Garba SK, yanzu muna da tambayoyi daga guda 1 zuwa guda 100, za ka iya ba mu amsoshinsu kenan?
Insha Allah, idan na sani zan gaya muku, in ban sani ba zan ce ban sani ba.
To tambayar mu ta farko da kai, aƙalla a ƙasar yanzu shekaran ka nawa a industry?
Na kai shekara 28 zuwa da tara.
A yanzu haka?
Ƙwarai kuwa.
To yanzu za ka iya gaya mana adadin fina-finan da kai?
Ba su da adadi gaskiya, da ina ƙirga na daina saboda abin yayi yawa.
To yanzu misali, ka san aka ce kowa da yanda nasa ra'ayin yake. Wasu ɗaya daga cikin ku mun yi maganganu da su, sun ce su da zarar ma sun je sun yi aikin fim suna rubuta, saboda interview in ta zo an tambaye su sukan gane adadin ga adadin fina-finan da suka yi.
Gaskiya an kaga mutum ya faɗi adadin abin da yake, sai dai ya gaya ma kawai. Amma saboda mu ayyukanmu da muke yi, fina-finan da muke shiryawa, gaskiya babu adadi. Saboda haka da ni ma ina rubuta, amma saboda abu yayi yawa yanzu gaskiya. Saboda matsala ta rayuwa, ka san abu memory namu ya cika. Saboda haka wani ma ba sai ka rubuta ba. Da tun lokacin da na rubuta ya kai 2004, daga wannan lokacin na yi fim aƙalla 4,800 a wannan lokacin. To daga wannan lokacin zuwa yanzu kaga ai shekarun da yawa, ba zan iya cewa ma ga adadin su ba. Kawai ba adadi.
Tun farkon ka shiga harkar fim, ka san yanzu shekarun sun ja baya. Lokacin da ka shiga harkar fim, wani ƙalubale ka samu da 'yan gida ko 'yan waje? Ka san aka ce yau mutum ya shiga harkar fim akan samu ƙalubaloli kala-kala, a ce wannan, a ce wancan, a ce kaza, a ce kaza. To kai lokacin da ka shiga harkar fim, wani ƙalubale ka riska?
Ya dole ne ka samu ƙalubale, ko tallan Ƙur'ani kake a garin nan, wani sai ya ce ga wancan ya rasa abin yi sai Ƙur'ani yake sayarwa. Ka san ɗan adam ba ka iya masa duk abin da kake, sai ka samu suka ta wani ɓangare, ko a gida ko a waje, ko a gurin abokai ko iyaye ko manyanka ko kuma dai abokan sana'arka. Sai ka ji wani kawai haushin ka ma yake ji, dan me kake abu kaza shi baya yi, ko kuma dan me kake abu kaza maimakon ka yi abu kaza. Saka dole sai ka samu ƙalubale a duk abin da kake a rayuwarka, ai dole ne wannan.
Kama shiga harkar fim ɗinka zuwa yanzu, wanne nasarori ka samu a rayuwa?
Nasara, na samu soyayya tsakanina da mutane, amma wanda ma fi ƙarfin kai mu'amala da shi sakamakon harkar fim, mu'amala ta ƙullu tsakanina da shi. Inda ba a alfarma mu muna samun alfarma. Duk wannan irin nasarori ne da muke samu. Sannan akwai kyaututtuka da kakan samu, ko ta kuɗi ko ta wani abun sutura ko ta wani abun duniya ko ta fuska ma, a baka fuska ma ai wani abu ne. To na samu nasarori daban-daban.
To yanzu masoyanka misali, ka san kowa aka ce da fans nasa. To kai misali yanzu ka haɗu da fans ɗinka, in ya niyyar baka wani abu, wacce kyauta kake so ya maka?
Kyauta ai ni ka ce salamu alaikum ma da musulunci ce, ka ce wane kana burge ni, ko kuma abin da kake kamata ya kai kaza, to ni wannan na jin daɗin wannan abu. Saka ko ka ban kyauta ko baka ban kyauta ba, nan zan ji daɗin haɗuwata da kai in muka yi mun sallama ta musulunci ba.
Eh. To amma ai na yi magana da mutanenku masu harkar fina-finan Hausa, akwai wanda ya ce shi son samu ne ma jirgi, wani ya ce mota, kowa dai da abin da yake faɗa. Kai baka da ra'ayi kenan?
Ni ban da wani ra'ayi, duk abin da kai ban, in ka ban alhamdulillah, in baka ban ba ma alhamdulillah, domin na san cewa Allah shine mai bayarwa ba mutum ba.
To gaba ɗaya adadin fina-finan da kai, wani fim ne kai wanda kaga ya shiga ranka, ko bacci kake in ka tuna da shi kana ɗan jin daɗi a ranka?
Duk fim ɗin da aka sani ni ina son sa.
Baka da zaɓi kenan.
Eh, kowanne ina so.
Sani Garba SK, wanne jarumi ne ko kuma wacce jaruma ce ka fi so a haɗa ka da ita aiki, ko kuma ka fi so a haɗa ka da shi aiki?
Duk wanda aka haɗa ni da shi ina so, ko mace ko namiji ko babba ko yaro.
Eh.
15,000 fita.
Yauwa, to yanzu misali a adadin abincin da ka fi so ka ci, wanne kalar abinci ra'ayinka yake so ka ga ka ci?
Wanda na samu.
Kowanne.
Baka da zaɓi.
Wanda za na samu to shi na fi so.
Za ka ci. To yanzu ya kake gani, ka san aka ce mutan gari kallon harkar fim suke ta 'yan iska ce, sannan in kana harkar fim ba ɗan iska kamar ka ko da a unguwa. Ya kake ganin wannan abu? Ka san kuma yawanci zaka ji an ce 'yan iska ne, 'yan menene, wane ne, gashi nan dai gaba ɗaya duk ake cewa 'yan fim. Ya kake ganin wannan maganar?
Sai dai in kai dama ɗan iskan ne. Haka kuma ba za a daina ma wannan kallon ba. Dole wani zai kalle ka mutumin kirki, wani zai ganka ɗan iska. Ba za ka hana mutane su yi wannan kallon ba. Amma kai akan kanka, tsakaninka da rayuwarka da tsakaninka da Allah, kai ka san me kake, sai ka je ka ci gaba da in abin kirki kake ka sani, in ma abin banza kake ai ka sani, sai ka gyara in ka ga ba daidai kake ba. In kuma akan daidai kake, ba wanda yake daidai sai Allah, sai ka gode Allah ka ci gaba da yin abin kirkin da kake, shi kenan kawai.
Wanne saƙo za ka tura ga masoyanku na Nijar, kamar Chad, Saudiyya?
Kai, a can za ka kai?
Eh, wane saƙo za ka tura musu?
Ne musu
Masoyanka kaf kaf na duniya baki ɗaya.
Duk masoyana na gida da waje ne musu fatan alheri. Allah Ubangiji ya sada mu da alheri da ni da su gaba ɗaya. Allah ya muku albarka, yi mana gaba ɗaya.
To yanzu za ka nuna mutane yadda kake acting ɗinka.
Za ka ci ƙarago? Yaro, za ka tafi kuma baka sallame ni ba? Ka ɗan ban wani abu na a
Wallahi ba sallame ni.
Kai wani ka ta wai ma sana'a me kake ne? Kana nufin sata?
A ba sata ba, ɗauke ɗauken hoto nake ne.
A to ai ban gane ba. To shi ke Allah ba da sa'a. A ja ta ke ɗauke ɗauke an da sallame ni.
Tam.
Eh, ai ta ɗauke ɗauke yaro. A to ka ce ne ɗauke ɗauke mutane kake ɗauka. A'a.
Yau wato ita wannan drama da muka gani yanzu an yi ta sin ɗaya. Wani saƙo take nuna ga al'umma?
Eh, ana nuna maka cewar duk abin da ɗanka yake ka sa ido ka san me yake yi. Ba kawai ya riƙa kawo maka kuɗi kana karɓa ba. Ya kamata ka san a ina ake samo kuɗin nan, shin abin alheri yake ko abin kaga ai ya ce da ni ɗauke ɗauke, sai na ɗauka sata. To ka san da yake akwai yare na zamani. An ce ɗauke ɗauke, kaga ya ɗau hoto a nan, ya ɗauka a can, ya je, kaga ɗauke ɗauke kenan, amma na hoto. To yana da kyau ka riƙa sa ido akan 'ya'yanka.
Gaskiya ne.
Eh, shine kawai.
To yanzu misali, 'yan wai shin yanzu mutane suna kallon kamar kasuwar fim ta mutu, yanzu in fim ya fita a kasuwa ba a kalla, ko kuma in ce ba a siya, ya abin yake yanzu?
Kasuwa ta mutu? Kai iya kasuwar dai da kuka gina ita ta mutu, kasuwar Ƙofar Wambai. Ai ba na ake fim, shi fim ai na duniya ne. Ai fim bai mutu ba. Ku ne za ku gyara shi, ku yi shi yadda ake yin sa a zamani, saboda yanzu duniya ta zama a tafin hannu, duniya ta zama global yanzu, ma'ana komai ana yi a online ake yin sa. Saboda haka kuma da abubuwan ku cikin online inda za a riƙa bin ku ta sashen sada zumunta, a gan ku YouTube, Facebook, kar a ce talla nake ta nan ɓangaren sai a ku ganin ku. Ai duniya an ci gaba yanzu.
Yawa, to yanzu misali, yanzu a industry wanne abubuwa kake iya acting kake, ko akwai wani aiki da kake yi a cikin harkar fim?
Ina rubuta labari, ina shirya fim, ina yin directing, ina rubuta waƙa, nakan yi waƙa. Sannan babban abin da na fi shine acting a matsayin jarumi.
To ka na ji kayi maganar waƙa, waƙa wacce kala ka fi yi?
Waƙa ba wacce ba zan iya ba, kuma ɓangaren waƙoƙi iri-iri ne. A wani ɓangare ma ba ta industry ba, ina yin yabon annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waƙoƙin yabon annabi ina yi.
To yanzu idan muka ce ka rera mana waƙar yabon annabin, za ka rera mana?
Me zai hana? Wacce kake so in ma?
Kowace, zaɓin ka shine zaɓin masu kallon mu.
Na kirayi Allah, saboda ka san ina mura.
Eh, na gani.
Na kirayi Allah makagin dare har safiya da rana, ka ƙaran basira dan na waƙe ɗa'a ma'aiki gwanina, durƙusa gabanka da kai mun bishara, assalam nai gaisuwa gun Mustapha khairul anam. Sai ai haƙuri saboda ina mura. Za ji murya ta wannan Waƙa ce ta Indiya na ɗauka nake juya ta ta yabon annabi.
Gaskiya.
Wani fim Trishul da ake faɗa na Indiya shine ɗauka ne ko na maida ita ta yabon annabi.
Kuma gaskiya, sallallahu alaihi wasallam, waƙan nan ni kai na ta nishaɗantar ni. Saboda na ji shauƙi a cikin raina lokacin da kake rairawa.
To haka nake yin ta
Allah ya ƙara wa annabi daraja.
Amin saboda Rasulullahi.
To yanzu misali, yawa yanzu a harkar fim Na ga ana ta sanarwa wanda bai rijista ba ya je ya yi. To ya me ma'anar wannan rijistar da ake yi? Me fa'idarta?
A to.
Sannan kuma ana yi har yanzu ko a'a an dakatar?
To, ita fa'ida wannan rajista da ake, ai duk gida yana so a ce ka san adadin gidanka, ko kai a gidanka a ce kana so ka daga matarka ko matanka, a san 'ya'yanka nawa, a san ƙannenka nawa, a san wake. Ai ƙidaya ce, kulle ƙofa ne kada a zamana kowa zai rajista ne saboda mu tace iya ina mu masu sana'ar fim, kuma ka san waye yake sana'ar fim, ka san kuma daga ina izo zai yi sana'ar fim, ka san kuma in yayi sana'ar fim ina zai koma, akwai inda yake zama, ba gurin banza zai tafi ba, ba shakki shashanci zai ba. Wannan shine amfanin ta. Sannan kuma har yanzu ana yi saboda gudun shigowar ɓata gari ciki. Kan ɓata gari su shigo. Me ɓata gari? Wani zai zo da manufa wata ba ta yi sana'ar fim ba don ya cimma wani burinsa ko ta cimma wani burinta. To shi yasa ake hukumar tace fina-finai ta haɗa kai da ƙungiyoyinmu na shirya fina-finai, ɓangaren masu shirya, masu ba da umarni, jarumai, duk wani ma ma'aikaci da ka sani na fim ta haɗa kai da shi, take tantance mutane, ake tace su, a ba su rijista su ci gaba da wannan harka. Har yanzu ana yi.
Yanzu idan mutum yana son zai yi kenan, ta ina zai fara?
In ka shigo ƙungiya za ka nema duk abin da za ka sai ka nemi ƙungiyar wannan abun. Idan shirya za ka, sai ka nemi ƙungiyar producers. Idan jarumi ne, ka nemi ƙungiyar jarumai, su zo su tantance ka, su gaya ma irin ƙa'idojin da suke so ka cika, sai su yi ma.
To Alhaji Garba.
Alhaji Sani Garba, Sani Garba sunana.
To Sani Garba. Kashi lokaci mun ɗauko na tattauna da kai, gashi yanzu lokaci ya cin mana, sai dai mu ce da fatan nan gaba idan mun nemi ka ƙara dawowa cikin wannan shahararren shiri mai suna Daga Kannywood za ka shigo.
To in dai kun biya ni zan zo insha Allah.
In an biya ka kenan za ka zo.
Zan zo. In a biya ni ba, ba za a gani